من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Alhamis, 8 ga watan Almuharram a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A yau insha Allah za mu fara karatun littafin Al'aqidatu Tahawiyya daga wannan majalisi namu mai albarka na Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Da haka yau shine darasinmu na farko na fara wannan karatu bayan kammala karatun Kitabut Tauhid wanda ya gabata a mako 2 da suka shuɗe. Littafin Al'aqidatu Tahawiyya, mawallafin littafin shine al-Imam Abu Ja'far Ahmad ibn Muhammad at-Tahawi. Imam at-Tahawi sunansa na gaskiya shine Ahmad ibn Muhammad ibn Salama ibn Salama al-Azdi al-Hajari al-Misri at-Tahawi al-Hanafi, amma ana masa alkunya da Abu Ja'far. An haife shi hijira tana da shekara 239. Malaman musulunci sun yi kyakkyawar shaida da yabo a gare shi dangane da iliminsa da kuma nagartar halinsa. Malami na farko Abu Sa'id ibn Yunus ya ce wa kana thiqatan thabtan. Abu Ja'far Tahawi amintacce ne kuma tabbatacce ne. Kalmar thiqa ana nufin amintacce, kalmar thabat ana nufin tabbatacce wanda ba a da shakka akan iliminsa. Lafuzza ne daga cikin lafuzza na malaman jarhu wa ta'dil. A ilimin hadisi akwai ilmul jarhi wa ta'dili, ilimin da yake magana akan halayen marwaitan hadisi ko halayen malamai dan a san matsayin kowa ta yadda zai yi a karɓi hadisi a gare shi ko ba zai yi ba, ta fuskar amanarsa da nagartakarsa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan wanda ba ku da tabbaci game da halayyarsa ya zo muku da labari, to ku yi bincike, kar ku ɗora hukunci a kai. To daga nan ne aka samo magana akan wane mutumin ƙwarai ne za a iya karɓar labarinsa, wane ba mutumin ƙwarai ba ne ba za a karɓi labarinsa ba, don ya zama an bauta wa Allah bisa ga yaƙini ba bisa ga shakka ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa da lokacin sahabbai duk wanda ya buɗe baki ya yi magana sai a karɓa, saboda su sahabbai Allah ya yi musu shaida baki ɗayansu ya ce ya yarda da su. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وما الله سبحانه وتعالى يتي لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Kuma a ɗaya daga cikin fasarorin malamai da Allah ya ce ula'ikal ladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi, suka ce sahabbai ake nufi. To haka nan faɗin Allah, wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, al-mu'minina a nan sahabbai ake nufi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ula'ika hum khairul bariya, sahabbai ake nufi. To da ire-iren waɗannan. To amma da sahabbai suka shuɗe, wanda ba su ba suka zo, to daga nan ne sai aka fara samun amana ta fara yin sauƙi.
To shine daga nan sai aka fara bin diddigin labarai, duk wanda ya faɗa sai an ce kai ma wa ya gaya ma, shi ma wa ya gaya masa, shi ma wa ya gaya masa, daga nan har a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daka daga nan ne malamai suka ce sai muka fara cewa sammu lana rijalakum, ku gaya mana suwa suka gaya muku. To shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Abdullahi ibn Mubarak, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi ginshiki ne a addini, wane ya ji gawa ne, wane ya ji gawa ne, wane ya ji gawa ne. Yace ba dan isnadi ba da kowa sai furta abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. To amma daga wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, daga nan ake tantance maƙaryaci da mai gaskiya. An gane ko? To daga nan ne malaman ilmul jarhi wa ta'dil suka fitar da alfazul jarhi da alfazul ta'dili, kalmomin da in aka gaya maka suka suke nufi, ma'ana ba za a karɓi maganarka ba, da kuma kalmomin da in aka gaya maka yabo suke nufi, ma'ana za a karɓi maganarka. To da ka a nan da Sa'id ko Abu Sa'id ibn Yunus ya ce da Imam Tahawi thiqatan sabatan, shaida ce ta cewa ya kai a karɓi addini daga wajensa, an yadda da aƙidarsa ta musulunci kuma an yadda da iliminsa. To sannan ya ce faqihan aqilan, Abu Ja'far Tahawi masanin fiqhu ne kuma mai cikakken hankali da nutsuwa. Walam yukhallaf ko walam yukhallaf misluhu, bayan shuɗewarsa ba a samu wanda ya maye gurbinsa ba, irin abin da ake cewa la khalafa ba'da salaf. Yau da dama idan malami ya mutu ana shan wahala kafin a samu mai makwafinsa. To shi ma Abu Ja'far at-Tahawi bayan rasuwarsa an sha wahala ba a samu malami kamar sa ba a garinsu. Wa qala Ibn Kathir, Abul Fida Ibn Kathir yana faɗa ya ce sahibul musannafatil mufida, ya ce wannan Abu Ja'far Tahawi da kuke ji da gani, Ahmad ibn Muhammad ibn Salama, yana da wallafe-wallafe masu matuƙar amfani. Daga cikin wallafe-wallafensa akwai wannan littafi na al-Aqidatu Dahawiyya da za mu karanta, akwai Sharhu Sunna, an gane ko, na al-Imam Tahawi ko as-Sunna ta al-Imam Tahawi, akwai Mushkilul Athar, an gane ko, shi ma na Tahawi. Yana da littattafai da dama. Da haka Ibn Kasir ya masa shaida ya ce littattafansa suna da matuƙar amfani. Wal fawaidul aziza, kuma yana da fa'idoji a cikin littattafansa masu wuyar samu. Ya faɗa maka abin da zai wahala ka same shi a wajen wani daga cikin malamai na fiƙihu ko na wata fa'ida ta luga ko wata fa'ida ta isnadi. Wa huwa ahadu thiqatil athbati. Ibn Kasir ya ce ɗaya ne daga cikin amintattun mutane tabbatattu wanda ƙafarsu ta kama ƙasa a cikin tekun ilimi. Wal huffazil jahabiza, sannan ɗaya ne daga cikin mahaddata gwaraza a ilimin hadisi. A ilimin hadisi in aka ce maka Hafiz, to ana nufin wanda ya haddace alfa alfi hadis, ma'ana hadisi miliyan 1. To da haka shi Imamu Tahawi ya kai a kira shi da suna Hafiz. Cikin malaman da suka yabe shi akwai Shamsuddin Zahabi. Al-Imam Zahabi ya ce wa baraza fi ilmi al-hadisi wa fil fiqhi. Abu Ja'far Tahawi yayi fice a ilimin hadisi da ilimin fiqh. Wa qala, kuma dai Zahabi ya ci gaba da cewa man nazara fi tawali fi hadha al-imami, duk wanda ya bincika littattafan wannan malami yayi nazari a cikin su, yana nufin Tahawi, alima mahallahu min al-ilmi, zai san matsayinsa a ilimi. Ma'ana malami ne na nuna wa sa'a. Wasi'ata ma'arifihi, kuma zai san yalwar iliminsa da gogayyarsa ta karantarwa da karatu. Malami na huɗu daga cikin malaman da suka yi shaida ga Imam Tahawi akwai Hafiz ibn Hajar al-Asqalani.
Ibn Hajar ya ce sannafat tasanifa, Ɗahawi ya yi wallafe-wallafe, wa bara'a fil fiqhi, kuma ya goge ya ƙware a cikin ilimin fiqh, wal hadith, da kuma ilimin hadisi. To da haka wannan yake nuna maka dai malamin da za a karanta littafinsa malami ne wanda karansa ya kai tsaiko a karatu, kuma ba wai malami ne na yanzu ba, na dauri ne, wanda daman ilimi ingantacce an fi samunsa a wajen wa? Malaman da na dauri, magabata. Domin shi ilimi a ƙa'idarsa, gwargwadon kusancinsa da zamanin annabi, gwargwadon ingancinsa. Domin ilimi yana gaba ne yana sakwarkwacewa, yana gaba yana sakwarkwacewa. Da haka shi yasa sahabbai sun fi kowa gwanewa a ilimi, domin wanda suka sha ilimin daga wajensa shine gwani na gwanaye. Malamin da ya fi kowane malami duniya da lahira shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ɗalibansa sun fi na kowa fahimta da ilimin da sani. To su ma masu biye musu sai nasu ɗaliban tabi'ai kenan, masu biye musu sai nasu ɗaliban tabi'u tabi'ina kenan. To da haka da haka da haka har izuwa yau. To da haka Imamu Ɗahawi na dauri ne, ba na yanzu ba ne ba, domin an yi shi tun hijira bata kai ƙarni 3 ba, a ƙarni na biyu aka yi shi, ma'ana bayan hijira tana da shekara 200 da ɗoriya, 236 a lokacin aka haife shi. Kaga tun annabi bai kai shekara 300 da barin duniya ba, hijira bata kai shekara 300 ba. Tufiya, Imamu Ɗahawi ya rasu fi Dhilqa'da, a watan Zulqa'ida, sanata 321, shekara ta 321. To idan ka irga shekarar da aka haife shi 239 da shekarar da ya mutu 321, za ka ga ya yi shekara 72 a duniya. To kuma daga shekarar da ya mutu, hijira tana da shekara 321, zuwa yau, yau shekararsa 1136 da barin duniya. Da haka wannan littafin da za mu karanta shekararsa 1000 yau da 136 da rubutawa. To da haka wannan yana nuna mana cewa za a ɗauko ilimi ne daga ina? Daga tushensa, daga tushensa. Kuma duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya wanzar da shi shekara 1100 da kaza na alkhairi ana karantawa, to wannan alama ce ta Allah ya yarda da abin. Domin yana daga cikin alamar yaddar Allah da abu na alkhairi ya wanzar da shi, a daɗe ana cin gajiyarsa, a daɗe ana cin moriyarsa. Amma idan Allah bai yarda da abu ba, to yakan ƙarar da shi, ya ɓatar da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa lokacin da Imamu Malik zai rubuta Muwaɗɗa, malamai 'yan gasa a Madina su ma duk sai suka fara rubuce-rubuce, kowa ya sa nasa littafin shi ma sunansa Muwaɗɗa. Sai almajiran Imamu Malik suka kawo masa tsaigumi, suka ce wane ma fa yana rubuta littafi wai shi ma Muwaɗɗa, wane ma fa yana rubuta littafi wai shi ma Muwaɗɗa. Sai Imam Malik ya ce ku ƙyale su, ma wuti lillahi fa huwa yabqa. Ku ƙyale kowa ma ya muwaɗɗarsa, amma muwaɗɗar da aka yi ta dan Allah ita za ta wanzu. To kaga yau in ba labarai ba, ba ma za ka san wani malami yana da Muwaɗɗa ba in ba Maliku ba. Duk sauran muwaɗɗoɗin Allah ya tafi da su, ya ɓatar da su. Amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkuthu fil ardi, kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Ubangiji ya ce kumfa tafiya take a banza, amma abin da zai amfani mutane na ruwa shi ko shi yake zama a cikin ƙasa. To sai Allah ya ce da irin haka muke buga muku misali, duk abu mai kyau mai amfani mai nagarta sai mu zaunar da shi, duk abu mara kyau mara amfani sai mu mai da shi tamkar ya kumfa kogi sai mu tafi da shi. To da haka wanzuwar ire-iren waɗannan littattafai na musulunci yana nuna Allah ya yarda da littattafan, ya yi albarka ga marubutan, domin tsawon wannan lokaci mutane suna karanta irin waɗannan littattafan suna gyara addininsu da shi, su kuma masu littafin suna samun me? Lada. To kaga wannan ya nuna Allah ya karɓi aikin, ya yi wa masu aikin albarka, ya ci gaba da amfanar da bayinsa da littattafan. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan Imamu Tahawi da sauran malaman musulunci wanda suka hidimta wa addini.
To da haka za mu koma kan matani kai tsaye. Ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matanul aqidati tahawiyya, matani na aqida at-tahawiyya wadda aka jingina zuwa ga al-imamu Abu Ja'far at-Tahawi. An gane ko? To ga matanin shi littafin. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Qala al-allama, malami mai yawan ilimi ya faɗa. Lafazin allama ana nufin babban malami. Malinta hawa-hawa ce, mataki-mataki ne. Akwai alim malami, amma akwai allama babban malami, ma'ana ba ƙarami ba, mai yawan sani. Ala zani fa'ala, siga ce ta mubalaga. Hujjatul Islam, wanda ake wa take da Hujjatul Islam. Hujjatul Islam ko Shekul Islam, an gane ko, ko sultanul ulama, ko alhakim, ko alhafiz, ko almuhaddis, duk wannan title ne na malaman da. Akwai matakin da in ka kai sai a ce ka zama Hujjatul Islam. Akwai matakin da in ka kai na ilimi sai a ce ka zama Shaikhul Islam. Akwai matakin da in ka kai sai a ce ka zama Hafiz, ka zama Hakim, ka zama imamul muhaddisin, ka zama amirul mu'minina fil hadith. Za ku ji duk ana gaya wa malamai title ne na irin wancan lokacin. Kamar mu yanzu ne a zamanance a ce ya gama sakandare, yana da secondary certificate, ko yana da primary certificate, ko ya yi diploma, ko ya yi NCE, ko ya yi HND, ko ya yi digiri, degree holder ne, ko yana da masters, ko yana da PhD, ko professor ne. To da haka malaman da suna da irin wannan taken su ma nasu, wanda wannan yake nuna mu ma namun na yanzu ba laifi ba ne. An gane ko? Sai dai suna sun ya fi namun inganci, kuma ko namun ma ijunanmu za ka ga na wani ya fi na wani mai inganci. Yanzu wani za a ce ya yi digiri, wani ma ya yi digiri, amma wani digirin nasa kusala ne. Ta gardawa sun ce wai haddar 'yan islamiyya sittina miskina ce. An gane ko? Sittina miskina. Amma haddar allo to wannan ita ce sittina kamila, amma wancan sittina miskina. To haka za ka ga wani za a ce maka Dakta ne, amma shiriri tasa kai ka ce ma bai gama sakandare ba. Wani za a ce maka profesa ne, amma in an samu wani lafiyayyen ɗan sakandaren da ya karatu mai kyau, ya fi shi natsuwa, ya fi shi hankali, domin ilimin nasa duk kawai tsince-tsince ne, ba wata magana da yake faɗa ta akama, shi kansa a cikin kokwanto yake. Yanzu akwai wani profesa da ya ce wai lafazin aƙida ma bai taɓa zuwa a hadisi ko a ƙur'ani ba. Shi bai taɓa furta magana ba face sai kaga shi kansa ma abin bai zauna ma ba, ballantana ya gaya wani. Kullum a cikin tararrabi yake, kuma wai profesa ne. Allah ya raba mu da wannan tararrabi. Da haka dai za ka ga akwai da yawa daga cikin malamai da ake ce da su Hujjatul Islam, kamar Abu Hamidul Gazali ya fi shahara da wannan suna Hujjatul Islam. Kamar Shaikhul Islam ne, Ibn Taymiyya ya fi shahara da wannan suna Shaikhul Islam. Amma ba wai sunayensu ba ne ba, laƙubba ne na ilimi, ana iya gaya wasu ma. Nan ga Ɗahawi an ce da shi Hujjatul Islam, an gane ko? To haka zaka ga Ibn Hajar shi ma al-Asqalani ana ce da shi Shaikhul Islam, kuma ana ce da shi Hafiz, to da sauransu. Abu Ja'far, wanda alkunyarsa ita ce Abu Ja'far Alwarraqu At-Tahawi bi Misra rahimahullahu. Warraq mai saida takaddu, wannan laƙabi ne na sana'a daga alwaraka, da haka huwa warraqun, shi mai saida takaddu ne. Kun san kamar yanzu ne ka ce mai saida littattafai, an gane ko? To sannan kalmar Tahawi nisba ce bi Misra, a Misra, rahimahullahu, Allah ya ji kansa da rahama. To me ya ce? Yace hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jama'a, wannan ambato ne na bayanin ƙudurin zuci na Ahlus sunna, ma'ana sahabban annabi ko ma'abuta bin tafarkin annabi, wal jama'a da sahabbansa. Domin kalmar sunna Duk aikin annabi da zantuttukansa da abubuwan da aka yi bai hana ba, su ake kira da me? Sunna. Kamar yadda Baiquni ya ce, wa ma adabtahu ila nabiyyi min qawlin wa fi'lin fahawa wa ma adabtahu ila sahabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin. Sai ya ce wa ma lin nabiyyi al marfu wa ma lit tabi'i huwa al maqtu. To daka duk abin da aka jingina wa annabi shine marfu'i kuma shine sunna. Shi yasa Shehu Dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya kawo ta'arifat na malamai, sai ya ce ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir. Da abin da aka jingina wa annabi min qawlin, na wani zance kuma ya tabbata din ya faɗa, aw fi'lin, ko wani aiki kuma ya tabbata ya aikata, aw taqririn, ko an yi bai hana ba, to wannan shi ake kira da sunna. A wani ƙaulin na malamai suka ce aw wasfin khalqiyyin aw khuluqiyyin, kai ko sifa ce ta halitta ko sifa ta ɗabi'a ka jingina ta ga annabi kuma ta tabbata ta tabbata ɗin, to ita ma ana kiranta da suna sunna. Kamar misalin me? An ce annabi yana da cikar gemu, to cikar gemun ta zama me? Sifa. Sifa ta me? Ta halitta. To da haka ya zama sunna kenan. An gane ko? Manzo Allah tufafinsa baya wuce idan sawunsa, kaga wannan sifa ce ta aiki, ta zama me? Sunna. Manzo Allah yana son kabewa, kaga wannan sifa ce ta me? Ta aiki kuma ta halayya, to da haka wannan ya zama me? Sunna. To duk abin da aka jingina wa annabi cikin waɗannan abubuwa shi ake nufi da sunna. To me bibiyar waɗannan shi ake kira Ahlus sunna, domin manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidun. Ubangiji ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, gaya musu ranar da fuskoki za su yi fari wasu kuma su yi baƙi. Abdullahi ɗan Abbas, gwani na gwanaye wajen sanin fassarar Ƙur'ani, wanda manzo Allah da kansa ya bashi awad ya masa shaida, da ya zo fassara wannan ayar yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, sai ce tabyaddu wujuhu ahli sunna, ranar da fuskar ahli sunna za ta yi fari. To kaga ya nuna kenan tun a zamanin sahabbai akwai sunan me? A sunna da Ahlus sunna. To wannan kadai ya ishi sunna alfahari. Sahabbai sun san da sunna, su ne ma Ahlus sunnan farko, kuma su suke kiran kansu da Ahlus sunna. Amma duk wanda ba haka ba to baƙon haure ne. Amma saboda rashin kunya wani sai ya zo ya wa Ahlus sunna gori, wai su ne baƙi. Kai ne baƙo da sunanka ba a san shi ba ma a zamanin annabi. Shehun kama sai da annabi ya bar duniya da shekara 1000 aka haife shi, ɗariƙar taka kwana-kwanan nan aka fara yin ta. Amma sunna yau sama da shekara 1500 manzo Allah ya kawo ta kuma ake yin ta. To sannan mu sani shi sunna ba suna ba ne, aiki ne. Kar ka rinka tutiyar kai Ahlus sunna ne amma kuma baka yin aiki da sunnar. A'a, aikin ake so. Kuma mutum inda yana aiki da sunna ko bai kira kansa da suna Ahlus sunna ba, sunansa me? Ahlus sunna. Ahlus sunna aiki ne. Ƙudurin zuci, ka ƙudurce irin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a ƙudurce, irin abin da sahabbai suka ƙudurce game da haƙƙin Allah, game da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da addinin musulunci. Da haka shi manhaji na sunna ya game komai da komai, ƙudurin zuci, ayyukan gabbai, furucin baka. An gane ko? To da haka Ɗahawi ya ce wannan littafi ambato ne na aƙidar Ahlus sunna wal jama'a da kuma jama'a. Jama'a su ne sahabbai, kamar yadda ya zo a hadisin Huzaifa, ilzimil jama'ata wa imamahum. Hadisin Huzaifa wanda in ban manta ba mun karanta shi a cikin Al-Lu'lu' wal Marjan, ko muna tsaka da karatunsa, inda Huzaifa ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulallahi anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata ay yudrikani. Mutane sun kasance, yana nufin sahabbai, suna tambayar annabi alkhairai, ni kuma sai nake tambayar sa sharri dan gudun kada sharrin ya cin mun. To daga cikin tambayoyin da annabi ya amsa wa Huzaifa bayan ya ce masa bayan wannan alherin da ka zo mana akwai wani sharri zai zo, ya ce eh zai zo. Sai ya ce akwai waɗanda za su zo suna kiran mutane zuwa ga wutar jahannama, duk wanda ya bi shi za su jefa, ya bi su za su jefa shi a ciki. Sai Huzaifa ya ce da annabi to me zan yi? Sai ya ce ilzimil Jama'ata wa imamahum, ai jama'atal musulmi, je ka kai riko da jama'ar musulmi da shugabansu. Sai ce idan kuma babu jama'a fa, ma'ana a lokacin musulmi ba su da shugabanci, sai ce to ka nisanci duk waɗannan ƙungiyoyi wanda suke kira zuwa ga wutar jahannama, wanda suka saba wa annabi da sahabbansa a ƙudurin zuci, suka saba wa annabi da sahabbansa a ayyukan gabbai, suka saba wa annabi da sahabbansa a maganganun baka. Kaji mutum ya faɗi maganar da babu ita a littafi, duk juyin duniya ba za ka same ta a littafi ba, shi ya ƙirƙiri kayansa. Kamar cewa Allah yana ko ina, ba za ka taɓa samun wannan kalmar ba a cikin hadisai, babu ita kwata-kwata. Ba za ka taɓa samun ta ba a cikin maganganun sahabbai da tabi'ai, babu ita kwata-kwata. Daga baya kawai wasu suka ƙirƙire ta, ai Allah yana ko ina. Abinda sahabbai suka sani shine Allah yana sama. Shi Qur'ani ya faɗa, Ar-Rahmanu alal arshis tawa. Shine abinda manzon Allah ya faɗa. Allahu ya tambayi wata jariya a hadisin Muawiya ibn Hakim Sulami, aina Allah? Tace fis sama. Wannan shi aka sani a maganganun annabi, shine abin da aka samu a maganganun sahabbai da tabi'ai, shine abin da Imam Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah yana sama amma ilimin sa yana ko ina, ba inda bai da ilimi, ba abin da yake gudana a wani waje bai sani ba, amma da zatin sa dai yana sama. To wannan shine asalin abin da aka ji daga bakin sahabbai. Amma duk wanda zai zo ya ce maka a'a Allah yana ko ina, sai ka ce masa kawo min hadisin Allah yana ko ina, kawo min ayar da ta ce Allah yana ko ina. Ko da ayar ya kawo maka sai ka ce to waye fassara da wannan fassara taka cikin sahabbai? An gane ko? Domin cewa wa huwa ma'ahum aina ma kanu baya nuna cewa Allah yana ko ina da zatinsa. Ba wani sahabi da ya fassara da haka, ba inda manzo Allah ya fassara da haka. Da haka shi yasa malamai suka ce wa huwa ma'ahum aina ma kanu bi ilmihi, ma iya ce ilmiya. Qur'anin ma ya tabbatar da haka. Alam tara anna Allah ya'lamu, magana ake ta ilimi. Ma fi samawati ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sannan thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Kaga magana ce ta ilimi, an fara da ya alamu an kare da alim. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu, ma'iyya ce ilmiya. Shine Imamu Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Shine Allah ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duk abin da ke faruwa a duniya Allah yana sane da shi, amma Allah yana sama da zatinsa, ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi. Yace ala mazhabi fuqaha milla, kuma wannan aqidar ta Ahlus sunna wal jama'a akan mazhaban nan ta malaman fiqhu na wannan addini. Malaman fiqhun musulunci sanannu ne, musamman manya-manya daga cikinsu masu mazhabobi guda huɗu da Allah ya yi musu albarka ta ɗari ta sauran. Abu Hanifa shine babbansu. Abu Hanifa tabi'i ne, ya ga sahabbai, amma Maliku ba tabi'i ba ne, tabi'u tabi'i ne, shi bai ga sahabbai ba sai dai 'ya'yan sahabbai. Da haka Abu Hanifa cikin malaman mazhabobi shi yafi kowa shekaru mai yawa, shi yafi kowa daɗewa, shi ya zo a farko. Mai biye masa sai Malik, mai biye masa sai Shafi'i, mai biye masa sai Ahmadu ɗan Hambali. To bisa ga fahimtar waɗannan malamai, waɗannan malamai Allah ya musu albarka a duniya. Duk duniya ana bautawa Allah ne da fatawoyinsu, da sharhin da suka yi wa Ƙur'ani, da sharhin da suka yi wa me hadisai. Duk mutum a duniya in dai kaga yana ibada, ko dai yana bin mazhaban Imamu Abu Hanifa ne, ko ta Maliku, ko ta Shafi'i, ko ta wa, ko ta Ahmad. Allah ya musu albarka. To wannan kaɗai shi yake nuna maka Allah ya karɓi ayyukansu, Allah ya yadda da su, domin ba yadda za a yi Allah ya bar aikinsu tsawon wannan lokaci na alkhairi ya wanzu in bai karɓe shi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kacokan akan bin hanyar waɗannan mutane ta fatawar ilimi, kuma alhalin hanyar ɓatacciya ce, Allah ba zai haka ba. An gane ko?
To da haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna a zahiri ya yi musu albarka, ya karɓi ayyukansu, kuma ya wanzar da ambatansu a baya. Domin yau Imamu Abu Hanifa rabuwarsa da duniya sama da shekara 1300. Haka Imamu Malik sama da shekara 1300. Amma yau in ana maganan Maliku ko Shafi ko Abu Hanifa, sai ka ɗauka za ka gan shi a Dala in ka shiga Kano, sai ka ɗauka in ka je Ƙwarbai a Zaria za ka tadda shi, sai ka ɗauka in ka je Ƙofar Soro a Katsina za ka tadda shi. Amma ko zuwa ƙasashen nan namu ma ba su zo ba, amma sun fi da yawa daga cikin 'yan ƙasan namu suna. Yanzu wani sarki ne sunansa ya kai na Imamu Malik? Babu shi. Ba wai a Najeriya ba, a duniya mutane sun fi sanin Maliku sama da sanin sarakunan duniya. To albarka ce da Allah subhanahu wataala ya masa. Maliku ya rayu a zamanin da babu jarida, ballantana ka ce an yi ta yaɗa labaransa ne a jarida shi yasa aka san shi a duniya. Bai yi trending ba irin na social media, dan a zamaninsa babu. Bal hasali ma Maliku bai taɓa barin garin Madina ba sai sau ɗaya a tsawon rayuwarsa. Ko tafiya shi bai taɓa yi ba. Sau ɗaya ya yi tafiya, ya je Makka ya aikin hajji ya dawo, daga nan shi kenan. A Madina ya karatunsa, a Madina yake da malamai, a Madina shi ma ya zama malami ya karantar. Duk inda ka ji labarinsa Allah ne ya kai. Kuma babu tauraron ɗan adam a zamanin, babu wayar tarho bale ka ce kana da lambarsa kun taɓa waya. A'a, to wannan yake nuna maka albarka da karɓuwa da Allah ya yi musu. Me ya ja wannan? Ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi. In kana so ambatanka ya wanzu a duniya, to shuka alheri, kuma musamman alherin ta fuskar yaɗa da'awa da karantar da ilimi. Babu abin da ke ɗaukaka darajar mutum ya yaɗa shi a duniya kamar wannan. An gane ko? To da haka dai ya ce ala mazhabi fuqaha milla, bisa ga mazhabar malaman fiqhun nan na addinin musulunci. Lafazin fuqaha jam'i ne na faqih. In aka ce faqihu ana nufin masanin fiqhu, daga alfiqhu ne, bi ma'ana alfahamu, fahimta. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, bi ma'ana yafhamu qawli. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يرجعون. A hadisi manzo Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake son sa da alheri sai ya bashi fahimtar addini. Da haka idan Allah ya baka fahimtar addini, to yana nufin yana son ka da alkhairi kenan. To sannan kalmar almilla, idan aka ce almilla ana nufin tafarkin musulunci. Nan an sa wa milla alif da lam ma'arifa dan ya zamo sanannen abu. Ana nufin almillal ma'ahuda, al'ahada zihni, tafarkin nan sananne wanda duk kwakwalan masu sani sun san shi, shine tafarkin musulunci wanda Allah ya kira shi da millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Da haka almilla ana nufin addinin musulunci. To su waye fuqaha'ul islam din ko fuqaha'ul milla din? Sai ce Abi Hanifata, na farkon su Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, Nu'man dan Thabit. Abu Hanifa alkunyarsa ce, amma sunansa na yanka shine an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, mutumin Kufa ta ƙasar Iraki. To sannan wa Abu Yusuf, da kuma Abi Yusuf at-Tinnisi. Abu Yusuf at-Tinnisi almajirin Imamu Malik ne, shi ma Abu Yusuf alkunyarsa ce, amma sunansa na yanka shine Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari. To sannan wa Abi Abdullah, da kuma Abu Abdullahi Muhammad ibn Hassan ash-Shaybani, Muhammad dan Hassan ash-Shaybani. Muhammad ibn Hassan ash-Shaybani almajirin Abu Hanifa ne, haka ma Abu Yusuf at-Tinnisi almajirin Abu Hanifa ne, amma kuma dukkaninsu sun yi karatu a wajen Imamu Malik. Shi yasa ake wa shi abin nan Abul Hasan Ash-Shaybani, Muhammad ibn Hassan Ash-Shaybani kai, aka masa laƙabi da sahibul mazhabaini, mai mazhaba guda biyu. Yayi mazhabar Abu Hanifa kuma yayi mazhabar Malik, yayi karatu a wajen Abu Hanifa kuma yayi karatu a wajen Malik. Yana da ruwaya ma ta Muwadda, kuma muwaddarsa ita tafi kowace muwadda inganci.
Domin shi an yi sauka ba ɗaya ba ba biyu ba da shi a makarantar Imamu Malik wajen karatun Muwaɗɗa. Domin da Imamu Malik ya gama rubuta Muwaɗɗa, sai kuma ya zo yake karantar da kayansa da kansa. To wannan karatun da yake yi a nan yake cire wasu hadisan, yake canja wasu fatawoyin. To shi Imamu Muhammad ibn Hassan Shaibani har ƙarshen rayuwar Maliku ya kasance tare da shi yana bibiyar karatun Muwaɗɗa. Shi yasa zaka ga muwaɗɗarsa ita ce ƙaramin Muwaɗɗa, girmanta bai fi Riyadus Salihina ba, bai fi Bulugul Maram ba, amma kuma ta fi dukkan sauran muwaɗɗoɗin inganci. Asahhul muwatta'at shine ruwayar Muhammad ibn Hassan Ash-Shaibani. Rudwanullahi alaihim ajma'ina, yaddar Allah ta ƙara tabbata a gare su baki ɗayansu. Kalmar radiyallahu anhum asali bisa ga ijma'in malamai sahabbai ake gayawa. Shi kuma sahabi in ka ce radiyallahu anhu, labari kake bayarwa game da shi, ba wai roƙa masa kake ba. Ku gane bambancin roƙa masa da kuma labari. Idan yanzu ka ce Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, ma'ana labari kake cewa Allah ya yadda da shi, domin already din Allah ya yadda da dukkan sahabbai. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم، kaga Allah ya yadda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minin, sahabbai yake nufi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu an. To da idan ka kira sahabi ka ce radiyallahu anhu, ma'ana wanda Allah ya yarda da shi. To amma wanda ba sahabi ba, in ka ce wane wane radiyallahu anhu, ma'ana addu'a kake masa Allah ya yarda da shi. An gane ko? To shi kansa wannan kalmar ta radiyallahu anhu a gaya wa wani wanda ba sahabi ba, malamai suna da ja. Akwai malaman da suke ganin bai kamata ba, wannan title ne na sahabbai. To shi yasa zaka ga Ahlus sunna ba sa gaya wa wani radiyallahu anhu sai wa? Sai sahabbai, domin su sahabbai Allah ne ya faɗa kaulan wahidan. Amma sauran wanda ba sahabbai ba, ko Imamu Malik, Ahlus sunna ba sa cewa radiyallahu anhu, sai dai su ce me? Rahimahullahu, Allah ya ji kansa. Dan a nuna maka darajar sahabbai ta ɗari ta kowa, hatta title wanda ake gaya wa sahabbai bai kamata a gaya wa kowa ba. Kamar annabi ne, za a ce annabi alaihi salam ko sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna ba sa gaya wani in ba annabi ba wannan. Amma ka lura da kyau, waɗanda ba Ahlus sunna ba, ‘yan taci barkatai, ‘yan arubta, sai su ce shehuwa ne radiyallahu anhu, Abubakar ma radiyallahu anhu, Umar ma radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, sayyada wanci a wajensu radiyallahu anha, Aisha radiyallahu. To ta ya za mu bambance tsakanin baccin makaho da farkawarsa? In ka ce shehuwa ne wanda ya zo ya dasa wata bid'a, shi ma radiyallahu anhu, Abubakar wanda ya zama halifan annabi radiyallahu anhu, to ya za mu bambance ta Abubakar da ta wancan? Kaga a nan akwai fojari, akwai tazwir, akwai almundahana, akwai algus. Da aka kowa a gaya masa sunan da ya kamace shi, a rinka wawwarewa ana bambancewa. In annabi ne alaihi salam ko sallallahu alaihi wasallam, in sahabi ne radiyallahu anhu, in wanda ba sahabi ba ne rahimahullahu. An gane ko? To wannan shine daidai da daidai, cif cif da cif cif. To daka ya ce ridwanullahi alaihim ajma'ina, yaddar Allah ta tabbata gare su baki ɗayansu. To a nan al-Imam Tahawi ya kawo abin da shine khilafu al-ijma, sabanin abin da malamai suka haɗa kai, cewa ana iya gaya wa wani wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu. To a nan Imam Tahawi ya gaya wasu Abu Hanifa radiyallahu anhum tare da cewa ba sahabbai ba ne ba. To amma mu gane, ko da ka gaya wani wanda ba sahabi ba, to kasancewa radiyallahu anhu ta sahabi tana da bambanci da radiyallahu anhu ta wanda ba sahabi ba. Ta sahabi shaida Allah ce, labari ne, amma ta wanda ba sahabi ba, kowaye shi a duniya, roƙa masa kake shi ma Allah ya yadda da shi, amma ba Allah ne ya ce ya yadda da shi ba. Sai ce wa ma ya taqiduna, da duk abin da su malaman musulunci suke kudirce da shi a zuci, min usulid dini, na tushen addini. Lafazin usul jam'i ne na asl, asl shine tushen abu, ma yubna alaihi ghairuhu, wal far'u ma yubna ala ghairihi. Amma shi al'aslu shine abin da ake ɗora wani abu a kansa, shi kuma reshe shine wanda ake ɗora shi akan waninsa. Kamar da malaman usulul fiqh suka ce, al'aslu ma yubna alaihi ghairuhu wal far'u ma yubna ala ghairihi. To da haka na daga ginshiƙan addini, tussan addini, shika-shikan addini. Da haka addini yana da usul, shika-shikai, ginshiƙai, wanda maza Allah ya faɗa, buniyal islamu ala khams, an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar. To waɗannan su ne usuluddin, su ne asasuddin, an gane ko? Su ne da'aimuddin, an gane ko? To da ka ya ce dangane da abin da magabata suke kudircewa a zuci na daga shika-shikan addini, waya dinuna bihi rabbal alamin, kuma suke bautawa ubangijin talikai da shi. Domin ƙudurin zuci ma ibada ce, ba a yadda ba ka ƙudirce wani abu a zuciyarka sai abin da Allah ya yadda ka ƙudirce, domin zuciya tana da aiki, aikinta shine mai ƙudiri. Harshe yana da aiki, aikinsa shine furuci. Gabbai na zahiri suna da aiki, aikinsu shine motsi da abin da Allah ya ce, ko kamewa gabaran abin da Allah ya ce a kame gabaransa. To daka mu sani addini akwai ayyukan zuci a ciki, akwai furucin baka a ciki, akwai kuma ayyukan gabbai na zahiri. To dukkan waɗannan abubuwan baki ɗaya dole ne ka yi su yadda Allah ya ce, dole ne ka yi su yadda annabi ya koyar, dole ne ka yi su yadda sahabbai suka kwaikwayo daga annabi. Me ka ƙudurce a zuciyarka game da Allah ya zama daidai da abin da annabi ya ce a ƙudurce ne. Me ka ƙudurce a zuciyarka game da Allah ya zama irin yadda sahabbai suka ƙudurce ne. Me za ka faɗa game da annabi ya zama irin abin da sahabbai suke faɗa ne. Me za ka faɗa game da Allah ya zama irin abin da Allah annabi ya faɗa ne. Domin cikin bayin Allah ba wanda ya kai sanin Allah kamar manzan Allah, kamar yadda cikin halittu ba wanda ya kai sahabban annabi saninsa. To da ka duk abin da annabi ya faɗa game da Allah, wannan shine daidai, domin ya fi kowa sanin Allah. Kuma duk abin da sahabbai suka faɗa game da manzan Allah, wannan shine daidai, domin ya fi me? Sun fi kowa sanin manzan Allah, kuma sun fi kowa girmama shi, kamar yadda shi ma annabin da ya fi kowa sanin Allah kuma shi ya fi kowa girmama Allah. Shi yasa duk abin da annabi ya faɗa game da Allah, wannan shine daidai, ko ka sani ko baka sani ba, ko zuciyarka ta ɗauka ko bata ɗauka ba. Abin da ya zama wajibi shine ka tirsasa ta ta ɗauka. Duk abin da sahabbai suka faɗa game da manzon Allah, wannan shine daidai, shine girmama manzon Allah, dan sun fi ka saninsa, sun fi ka girmama shi. Ko zuciyarka ta yadda ko bata yadda ba, ko hankalinka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, abin da ya zama wajibi shine ka tirsasa hankalinka ya ɗauka. Domin Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce wallahi ba za su taɓa imani ba sai sun baka wuka da nama cikin duk abin da yake gudana tsakaninsu. Wani da wani sun yi jayayya, me annabi ya ce? Da annabi ya faɗa an gama. Sannan Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kuma in ka zartar da hukunci kada wani ya ji kaikayi a zuciyarsa, abin da ka faɗa shine daidai. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya matuƙar miƙawa. To kaga wannan shine addini. Amma ba ka ce ai a garinku kaza da kaza kaza ake yi ba, da haka ba zai yiwu ba a addini, sai abin da ya daidai da kwakwalwarka, sai abin da ya daidai da hankalinka. Abin da na ga wancan profesan kama kaman yake faɗa, wai hadisi ko mun ingancinsa in ya taɓa janibin annabi, to ya za a yi hadisi ya inganta ya taɓa janibin annabi banda shirmanka? Shi yasa ɗan uwansa a ɗariƙa wanda ya fi shi natsuwa, duk da shi ba a ce masa profesa, amma yana da ilimi, yana da fahimta, saboda in kana da ilimi, ilimi zai saita ka. Amma in shaidar zurce da kai, sai kai ta fagamniya, sai ka zama kamar soso akan ruwa, yau kana can, gobe kana can, kana ta tangal tangal. Ɗan uwansa Allah yake yasa ya bashi amsa da kansa, ya ce mu gane muna cikin haɗari, kuma wannan abin ya fi faruwa a cikin mu sufaye, ya faɗa, su yake nufi ba fani ba. Ya ce wannan abin ya fi faruwa a cikinmu, sai ka zo kana cewa wai duk hadisin da ya taɓa mutuncin annabi a yi wurgi da shi. Ya ce kuma wanda kake gayawa jahilin da ko sunansa bai iya rubutawa ba. Yanzu an ɗora yara akan keken ɓera da hauka, wai kawai hadisi in bai musu a hankalinsu ba su ba su yadda ba, kuma suna iya zagin kowane sahabi ne ya faɗi hadisin, saboda kawai su wai bai kama hankalinsu ba.
Bai kama hankalinsu ba. A samu malaman musulunci tun daga kan sahabbai har yau su faɗi magana, wani yaron da bai gama koyan tsarki ba ya zo ya ce ƙarya ne, duk wannan magana ta taɓa janibin annabi. Wai shi yanzu shi ya san janibin annabi, duk wa'ancan ba su san janibin annabi ba, ba su san janibin annabi ba. Jiya wani bawan Allah cikin girmamawa, kun san muna tattaunawa akan hadisin Ummu Haram, hadisin Ummu Haram. To amma wani ɗan ɗariƙa cikin girmamawa da mutuntawa ya yi mun magana ta ladabi, ya yi mun magana ta mutuntaka, kuma yanzu har na ba shi dama zai zo mu tattauna. Wallahi daga jiya zuwa yau na aje littattafai a kan teburina na karatu sun fi mujalladi 10. Yanzu ma aka kawo min buhu guda ina tarawa, zai zo zai zo min da nasa wanda ya fassara hadisin Ummu Haram da cewa cin mutuncin annabi aka yi tun daga kan sahabbai har yau. Amma yara an ɗora su akan keken ɓera suna ta shirme, suna ta hayaniya, suna ta hargowa. Kuma da yawan waɗanda suke ɗora su akan wannan shiriritar, wallahi summa tallahi rawanin malinta suka ɗaura, amma wallahi ba malamai ba ne ba. Inda sun leƙa waɗannan littattafan sun gano waɗannan maganganun na malamai, ba za su yi wannan giggiwar faɗar wannan magana ba, domin sun san ƙirb za a kama su. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda ya isa kar ya rinka fassara hadisai da kansa, ya ɗauko littafi ya nuna ya ce gashi malam wane ne ya faɗa, to sai mu san fassarar ba daga aljihunka ka fito da ita ba. Amma fassara in dai daga aljihunka ka fito da ita, to billahi lazi baka isa ka fito da ita daga littafi ba, ba za ta fito ba. Sai ka zama a minti 10, a minti 10, saboda ba za ta fito ba. Amma a ƙasa da minti 10 wallahi zan iya fito maka da littattafai 10 a ƙasa da minti 10 da suka fassara hadisin Ummu Haram, kuma fassara guda ɗaya, fassara guda ɗaya. Duk abin da na faɗa yau ina da reference, ina da shi a ajiye. To amma idan mutum ya biyo ta hanyar ladabi da mutuntaka ya yi magana ta ilimi, sai ka amsa masa. Amma idan kai magana ta ilimi wani ya maka magana shashanci, ya maka tashanci, to kai ma sai ka ara hannu, ko ba haka ba? Sai ka ara hannu ka mayan masa. Wannan ita ce ka'ida. Famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya sakan maka hannu, ya aro hannu, to kai ma ara hannu a kansa. Idan an yi ragas sai a zo a natsu. Yanzu har yanzu ƙalubalen da muke yana nan ba mu janye ba. Mahaifinka ya fassara Ashafa, a cikin Ashafa akwai hadisin an yi wa annabi sihiri. Alƙadi Iyad me ya fassara hadisin da shi? Ɗauko mana fassarar babanka a kaset ka danna mu ji me ya fassara da shi. Mahaifinka ya fassara Sahihi Muslim, ni nan na halarci karatunsa na Sahihi Muslim, na san lokacin da ake yi. Ɗauko mana fassararsa ta Sahihi Muslim a daidai hadisin Anas na Ummu Haram, mu ji wace fassara yayi. Waɗannan ƙalubalen bi kaɗai muke nema daga wajenka. To sannan in ka isa, wallahi duk inda ka shirya mun shirya, za mu zo da littattafai, ka zo da naka, a ɗaga a nuna. Me ta kawo maka malaman musulunci bila adadin, wanda ko giyar wake kake sha, ƙaryarka ta sha ƙarya ka ce waɗannan maƙiya annabi ne, ƙaryarka ta sha ƙarya. To da haka ake ilimi. Allah ya san za mu saɓani a ilimi, amma sai ya gaya mana ina mafita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuka yi saɓani a cikin addini, to ku koma ga Allah, sai a koma Qur'ani. Aya kaza ita ta ce kaza, ga hadisi kaza da ya fassara ayar, ga fassarar da annabi ya bata, ga fassarar da sahabbai suka bata, shikenan sai a raba gaddama. Amma ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kawo fassarar malamai, amma an ɗora yara akan keken ɓera, ba su da bakin magana ta ilimi, sai dai su ta hayaniya. Ka ce wane wane kaza ya ce kaza, to mu dai duk da haka ba mu yarda ba. Yasa Imamu Shafi'i ya ce ba mu taɓa jayayya da jahili ba sai ya ƙure ni. Saboda duk lokacin da kake jayayya da jahili sai ka gama kawo reference, a ƙarshe abin da zai ce maka to ni ban yarda ba. Ya za ka yi da shi? Ya gama da kai, ya gama da kai.
Na ga wani daga cikin irin yaran, wai to ai ka ce Alƙadi Iyad ya ce Ummu Haramin ‘yar uwar Annabi ce, to yanzu kawo mana salsalarta, ta ina ta haɗu da Annabi. Yo ni zaka tambaya salsalarta? Alƙadi Iyad ɗin zaka je ka tambaya, shi faɗa. Yo ni da nake Kano a Bacira, yaushe zan san salsalarta? Amma Alƙadi Iyad shi ya rubuta a littafinsa, kuma ba shi ba, kafinsa duk malaman Ibn Abdul Barri a cikin Tamhid ya ce ba ma musulmin da zai yi zaton ba ‘yar uwarsa ba ce, domin ba zai yi Annabi ya wannan da wannan matar da ya zama ba ‘yar uwarsa ba. Duk malaman musulunci haka suka rubuta. Nawawi a sharhin Sahih Muslim, Alqadi Iyad a sharhin Sahih Muslim Ikmalul Mu'lim, Ibn Abdul Barr a Tamhid, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Baji a cikin Almuntaka, duk waɗannan malaman musulunci duk haka suka faɗa. To yanzu ya jira na yake kuma in ce to ta waje kaza da waje kaza suka haɗu. Ai walaysa yasbutu fil azhani shay'un idza hataja an-naharu ila dalili. Ai in rana ta fito a tsakiyar wuni, wai ba za ka yadda da ita ba sai an gaya maka hujja cewa wannan rana ce, to ba abin da za ka yadda da shi. Ai ba abin da kuma za ka yadda da shi. A'a, yanzu kuma in na gaya masa salsalar ca zai to sai kuma ka kai ni gidanta. Kaga ai aiki, ai kuma aiki ya kama. Kaga wannan shine ilimi ko shirme da shiririta? Kuma me yasa da muka yi magana ta ƙalubale aka sako yara? Shi gaɓotarin ya fito mana, ai ya san ba zai iya ba, ai ramin da zurfi, ba zai iya ba wallahi. Sai dai a turo yara su yi zage-zage. Amma shi da muka yi wa ƙalubalen, in ya isa ya amsa. In dai yana da lokacin da zai fito ya zagi mutane, in yana da lokacin da zai fito ya zagi mutane, to ya kamata ya samu lokacin da zai ɗauki littafi kuma ya kafa hujja da shi. Amma sai mu magana da littafi kawai, sai ku zo ku tara yara, ku yi majalisi, ku yi kaɗe-kaɗe, ku yi raye-raye, kiɗa awa ɗaya, magana ilimi in akwai minti 2, zagi minti 18, kun haɗa kaset. Kawai da haka za a addini? Addini ba zai yi da haka ba. Ya kamata mabiyan ku su gane shiriri ta kuke yi fa. In kiɗa za a yi sai a kwana ana yi. Karatu in an ta ƙarƙare da ƙyar a yi na minti 2. Zagi kuma da shari ga Ahlus sunna minti 18. Kaga in ka haɗa minti 70 an samu kaset mai 90, lokacin kaset mai zare. Shine fa abin da ake ta yi. Dan Allah addini zai yi da haka? Ai ba a gane malami da gaske kuma gaskiya yake so ya kare sai lokacin da aka ce masa in ka isa yi. An gane ko? Sai lokacin da aka ce in ka isa yi, to anan ake gane malami da gaske ya karantu. Sai ta fito da littattafai, ta fito da littattafai. Yanzu gashi mun baka guda biyar, duk akwai wannan hadisan a cikin waɗannan littattafan. Je kaka ga fassarar da malamai suka yi mata, fassarar da malamai suka yi mata. A yau cikin wani bincike da na yi, yanzu dukkaninku in kuna da waya ku shiga Google. In dai kuna da keyboard na Arabic, waya ku tana typing ɗin Arabic, to idan kuka shiga Google ku rubuta tufuli ra'asahu, tufuli ra'asahu, kawai haka za ku rubuta, ku ga me Google zai muku. Google zai watso muku kalmar tana bincika kansa, me ake nufi da ita, wanda ya zo a hadisin Ummu Haram ɗin. Daga ciki yau cikin binciken da na yi a intanet akwai wani website. Shi website ɗin na likitoci ne kaɗai suka yi magana akan kwarkwata da asalin al'adar Larabawa da kwarkwata. Suka ce duk mutanen da suke rayuwa a Sahara sun fi kowa saurin kwarkwata, kuma kwarkwata ba ta da alaƙa da ƙazanta ko kaɗan. Kwarkwata ba ta da alaƙa da ƙazanta. Tana daga cikin ƙwari masu saurin yaɗuwa a cikin mutane. Sannan idan wai kwarkwata ta kama ka dan kai ta wanka, wankan baya kashe ta. Ita ba ta da alaƙa da tsafta, ba ta da alaƙa da ƙazanta. Kana iya samun cikakken mai tsafta yana da kwarkwata. Duk wannan binciken yana nan an rubuta shi sama da shekaru aru-aru a cikin website, bayan wanda malaman musulunci suka rubuta dubunnan shekaru a cikin littattafai. Amma duk waɗannan binciken da mutane suka yi na ilimi, kawai wani sai ya zo ya sa kafa ya take saboda wani mashirmaci a garinsu ya ce bai yadda ba. Bai fa yadda ba, amma babu hujja. Bai yadda ba, amma babu hujja.
Sai ka kawo mana wani daga cikin magabata da shi kuma ya ce a'a, ba kaza ba ne, kaza ne. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Allah ya sa mu gane. Da haka sun riga sun buɗe ƙofar shari kuma tana neman ta ci su, domin su take ci ma. Su suka buɗe ƙofar nan ta tatsinanci, musan hadisan Annabi. Su suka fara cewa hadisi kaza ba su yadda ba, hadisi kaza ba su yadda ba. Su da zaɓa suke yi. To ga wanda ya fi su hauka, shi ya zo ya ce duka ne ma bai yadda ba, babu hadisin. Ya zo ya ce wai 'yan Shi'a da suke cewa wani Sayyidina Husaini an kashe wani, wani ƙarya ne, ina ayat take, wa ya kashe wani? Kaga da 'yan Shi'a supporting ɗinsa suke yi, ba ai ne musu faɗa da 'yan Izala ba? Su ma 'yan ɗariƙa supporting sa suke, ba ai ne musu faɗa da 'yan Izala ba? To ya zo ya ce ƙarya ne, ba wani. Imana ta babban mahaukaci, ai su ƙananan mahaukata ne, ga ubansu. Da haka dai mu sani ya ƴan uwa masu albarka, addinin Musulunci babu abin da bai tanadar ba. Ƙudurin zuci, ayyukan gabbai, an gane ko, furicin baka, komai. Shi yasa malam mai Ahalari a farkon Ahalari sai ce wala qaulun wala amalun illa bin niyya, wala qaulun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Yace awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, farkon abin da ya wajaba akan balagagge inganta imaninsa. To sai ta kawo abubuwan, sai ce to ka sani wala qaulun, a Musulunci ba a magana, wala amalun, ba a aiki, illa bin niyya, sai da niyya. Ma'ana innamal a'malu bin niyyat. To sannan wala qaulun wala amalun wala niyya illa bi muwafaqati sunna. Ba a magana, ba a ƙudurin zuci, ba a ƙudurtar niyya sai wacce ta dace da me? Sunna. Wannan shine Musulunci, wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo mana da shi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Ya Ubangiji, ka raba mu da son zuciya. Saboda lokaci ya za mu tsaya a wannan gaba. Idan Allah ya kai mu mako na gaba sai mu tashi naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillahi inna Allaha wahidun la sharika la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.